Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu sa kasancewa tare ni a cikin wancan tamar barkamu da Sirrin TV. Kamar kusan su wannan shoka da su ma, insha Allah zan nuna muku yadda za ku ƙara iya adadin transfer kuɗi da account ɗinku na First Bank ta hanyar amfani da USSD kai tsaye ba tare da ka zo banki ba. Sannan kuwa na cewa idan kana son ka yi transfer ba tare da application ba, wato ta USSD, ya ka turo wato 20,000. Idan kuma kana amfani da ATM ne kake samun damar turo wato 100,000. To insha Allah a cikin wannan darasin namu, ba tare da ka amfani da application ba, zan nuna maka hanyar da za ka bi domin ka tura kuɗi kimanin 250,000, 500,000 ko kuma miliyan 1 a rana. Sannan insha Allah zan nuna muku yadda za ka rage daga miliyan 1 ka dawo wato 100,000 mu cikin wannan shirin namu albarka, wato ba tare da lokaci ba. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu shiga cikin wannan bidiyo namu kai tsaye, idan kasance wani farkon zuwa kan shata mai albarka ko kuma ka kana biyon shata mai albarka ka manta baka da alamar subscribe ba, to muna roƙar ka haƙuri ka taimaka ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar sanarwa domin sanar da kai sabon shirin akan lokaci. Mun gode. Abu na farko, ana son ka sa *H94# a dawan lokaci, sai ka kira don line naka da ganin ala da shi da account ɗinka na banki kamar haka. Kana kammala kamar hakan, za ta buɗe ma hakan ga, sai ka shiga number 1, wato quick banking kai tsaye kamar haka. Kana danna quick banking ka tura a dawan lokaci, za ta kai kamar na gaba kamar haka. Sai ka danna wato number 7, next page, domin ta kai ka wani page na gaba. A dawan lokaci ka danna sending, ka danna sending, sai nan ga ka san number 3, wato other service, a dawan lokaci kamar haka. Kana da number 3, sai ka sending kamar hakan. Daga nan kuma za ka ga na sa limit management, wato number 3, shi ma sai ka sa 3, sai ka aika a dawan lokaci. Kana kamar haka, za ka ga sunan 250,000, 500,000, miliyan 1. Idan kuma kana son ka rage su ka kara 100,000, sai ka danna 4 a dawan lokaci. Gashi ina son ƙara, wato na sa number 2, 200,000 a dawan lokaci. Sai ka yi number 1, ka yi accepting din term and condition ɗin su a dawan lokaci kai tsaye ba tare da lokaci ba. Kana danna kamar hakan ga, za ta kai kamar ga kamar hakan ga. A lokaci sai ce wato ka sa token kuɗin ka misali kamar haka, wato wannan token ga guda shidda da wani lokaci. Gashi ina sawa don lokaci a matsayin misali, sai kana send kamar hakan ga. Kana danna kamar hakan ga, shikenan, za ka ga cewa ya buɗe ma kai tsaye ba tare da ka sha ta wahala ba a wani lokaci. A wani lokaci ga za ta nuna "Could not modify limit, token validation failed or invalid token." Ta ce ba zai yi ba saboda wato token din muka sa ba daidai yake ba. Kawai nan muku ne da za ka yi irin wannan da waɗanda ba su amfana da token, to dole sai ka je banki ka yi apply wannan token da ake apply kamar yadda ake apply din wato ATM card. Kana apply din wannan token, shikenan, zaka rinka amfani da shi ya. Sannan wannan token din ba zai kai iya adadin kuɗi masu yawa ba. Haka ana baku shawarar wanda ke son da ya rinka amfani da wannan damar, to idan bai da token code, yana kiwo ta banki domin ya yi apply din wannan token kai tsaye zai fito, saboda wannan token yana taimakawa wurin yin wasu ayyukan banki kai tsaye cikin sauƙi ba tare da ka zo banki ba. To an maka ƙarshen wannan sannan kada ka manta ka danna like wannan bidiyo, sannan ka share wannan bidiyo.